لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, ina muku wasiya da ni kaina da jin tsoron Allah. Fiyayyen wasiya da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa al'ummar da ta gabaci wannan al'umma, kuma irin ta Allah ya yi wa wannan al'umma, ita ce wasiyar tsoron Allah. Duk wanda Allah ya azurta shi da tsoron Allah ya rabauta a nan rayuwa na duniya, kuma zai samu babban rabo a yinin alkiyama. Allah ka azurta mu da jin tsoron Allah. Ya ku bayin Allah, lalle godiya da kuma shukura wasu abubuwa ne guda biyu waɗanda suke kama da juna, sai dai godewa ya fi, wato kalma ce da ta tattara komai da komai daga ainihin wato yin shukura. Domin kakan gode wa ɗan adam ko ka yaba mishi ba don ya maka wani abu ba, sai don ya burge ka ko don ya maka wani alheri. Amma ba ka yi wa ɗan adam shukura sai in ya yi abin da ya cancanta ake mishi shukura. Kenan don siffarsa, don kyawunsa, kawai kyakkyawan mutum da ka gan shi ka ce ina maka shukura, ina maka godiya. Ba a maka godiya sai in ka yi wa mutum wani abu, duk kyawunsa, duk mulkinsa, duk girmansa, in ba ya ce gashi ba ko ya yi maka wani abu ba, ba a mishi shukura. Amma kakan gan shi jarumi ne, ko a wasan kwaikwayo ko a wani wuri kaga ya burge ka har ka yaba mishi, amma ba yabo irin na shukura ba. To shi Allah subhanahu wata'ala shi ya cancanci a yaba mishi yabo na godiya, ya cancanci a yaba mishi godiya irin na shukura, domin ya mana komai da komai. Saboda haka ba a cewa shukura sai in an yi maka ni'ima, sai ka gode wa ni'imar da shukura. Idan an baka wani abu, godiyarsa shine ka ce na gode da jikinka. In an baka arziki, ka yi godiya da dukiyarka. In an baka lafiya, ka yi godiya da jikinka. In an baka mulki, ka yi godiya da mulkinka. Duk abin da Allah ya baka, duk abin da aka baka, ana so ka gode wa wannan ni'imar da Allah ya baka saboda ya ƙara maka. Shi yasa ya ce la in shakartum la azidannakum, in kun gode sai mu ƙara muku. Wani bawan Allah a zamanin Annabi Musa alaihi salam sai ya ga dukiyarsa tana ƙaruwa, dukiyarsa tana ƙaruwa, sai ya ji tsoro, sai ya ce wa Annabi Musa alaihi salam, ni dukiyata kullum ƙaruwa take, kullum ƙaruwa take. Sai Annabi Musa ya ce, ya Allah, ga wani bawan Allah ya kawo kukan ƙaruwar dukiyarsa. Saboda Annabi Musa na magana da Allah kai tsaye. Sai Allah ya ce, ya Musa, gaya mishi dukiyar tana ƙaruwa kuma za ta ƙara ƙaruwa in muddin yana godiya. In baya so dukiyar ta ƙaru, to ya daina godewa. Daga ran da ya daina godewa Allah, to dukiyar sai ta ragu. Annabi Musa sai ya ce mishi, Allah ya ce a sanar da kai dukiyar nan ta dinga ƙaruwa kenan idan kana cewa Allah ka gode. In kana son ta daina ƙaruwa, to ka daina godiya wa Allah. Saboda haka sai kenan godewa Allah yana sa ya ƙara maka dukiyarka. Godewa Allah ya sanya wa dukiyar albarka. Godewa Allah ya sa wa zuriyarka albarka. Godewa Allah ya sa wa ni'imar da ya maka ta ci gaba da ƙaruwa. Ni'imar zaman lafiya, godewa Allah na sa Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wannan ni'ima ta zaman lafiya ta dawama. Babu abin da kowa yake buƙata, kowa da ka sani ɗan adam, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da yaro da babba, da mace da namiji, da mai mulki da mai dukiya da talaka, kowa yana son zaman lafiya. Kuma baka gane zaman lafiyan da ni'imarta da jin daɗinta da girmanta sai nan da aka zare wannan ni'imar zaman lafiya.
Ai kun shaida a nan, Allah kare maimaita mana irin abin da ya faru a baya. Wani lokaci a nan garin, lokacin da aka yi rigima Mubi ta watsu, garin Mubi, sojoji suke zuwa nan da rigan soja, sai soja ya cire uniform ya nemi riga a bashi ya saka don kar a ga uniform ɗinsa. Wanda kake tsammanin zai kare ka sai ya zama shi ma yana neman kariya. Jami'in tsaro ya fi kowa tsoro. Idan aka zo roadblock, Malam Kabiru Gombe yana ba da labari, wai wani yaro ya ɗauko tattabara a cikin keji ko a cikin ainihin wato an lulluɓe ta, sai ya zo soja da 'yan sanda a wancan zamanin ana ainihin wato bincike duk wanda ya zo irin dogon layin nan. Sai aka zo kansa, sai yaro ya zo wucewa da ɗan kwali, sai aka ce me a ciki? Sai yaro da ya ga sojoji sun buɗe ido sai ya fashe da kuka. Aka ce me yasa ka kuka? Ya ce saboda idan na buɗe zai tashi, in na buɗe zai tashi. Saboda haka wannan ofisa da ke dubawa sai juya ya koma wurin ogansa, ya ce oga, wancan yaro ya ce abin hannunsa in ya buɗe zai tashi. Ya ce da yake kai mahaukaci ne kake tsaya kusa da shi, in ya buɗe zai tashi. Ko da aka zo ƙarshe aka ce wa yaro me a ciki kake kuka? Ya ce tattabara ne. A lokacin soja na tsoron tattabara in an buɗe zai tashi, yana tsammanin me zai tashi? Bomb. Yanzu duk irin wannan an samu sauƙi ko ba a samu ba? Ba ku an samu. Ya kamata mun samu sauƙin to mu cewa Allah mun gode. Idan mun gode sai Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Ɗan adam ne kake bukatan kuɗi a wurinsa, kake bukatan taimako a wurinsa, yana da mulki. To da ka zo kawai sai ka ce wani na ji ka fito daga Abuja, ni ma ba ni rabona. Zai baka? Ka mai da shi bai san abin da yake yi ba, kamar ya zo da kuɗin banza. Amma daga zuwa sai ka kama yaba mishi, wani irin taimako da kake yi wa jama'a, Allah ya saka, ka taimaki wani, ka yi kaza, ka taimaki al'umma, matsayinka da Allah ya baka na shugabanci, kai muna murna, muna kaza, mu ji muke kamar mu aka yi mana. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika. Haka Allah ya ga manzon Allah, ɗaukakarka, zuwarka, samun wannan ɗaukaka da Allah ya zaɓe ka a matsayin manzo, ɗaukaka ce gare ka ba kai kaɗai ba har da al'ummarka. Saboda haka idan ka gaya wa irin wannan bawan Allah irin wannan yabo da fatan alheri, sai ka kawo kuma buƙatar ka sai ka goya, zai yi ko ba zai yi ba? Zai yi, saboda ka yaba mishi. To Allah madaukakin sarki babu wanda ya kai shi son yabonsa, shi yasa ma ya yabi kansa, ya ce alhamdulillah, godiya ya tabbata ga Allah. Wasu surori na Alkur'ani sai da Allah ya buɗe da godiyarsa. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Alhamdulillah fatir as-samawati. Ga sunan Allah madaukakin sarki yana nuna ainihin wato shine ya cancanci a yaba mishi kuma a gode mishi. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana son ka gode mishi. Dan adam ba a gode mishi, ba a ce mishi shukura in bai yi alheri ba. Haka kawai kaga mutum yana wucewa, ka tsaya gata malam, kai ina godiya wallahi, Allah ya saka maka da alheri, irin abin da kai mini na gode, zai ɗauke ka mahaukaci. Amma Allah shi ya halicce ka, ya halicci sammai, ya halicci kasai, ya halicci duhu da haske. Ka san ya cancanci a bauta mishi. Babu wanda yake da ainihin wato iko akan komai kamar shi, babu wanda ya cancanta. Duk wanda ake bautan su bauta ne na shiririta, wanda ya cancanci bautan shine wa? Allah. Ya ku bayan Allah, Allah subhanahu wataala shine abin bauta cikin halittarsa, shine abin bauta cikin abin da ya shar'anta mana. Duk abin da ya ce shari'a ne ku aikata, in kun aikata za ku gane akwai hikima da yasa Allah ya ce ku aikata. In Allah ya ce ku bar kaza, in kun bari za ku gane akwai hikima. Allah ya ce kar a sha giya, kar a yi zina. Kai kanka ko ba a bayyana ma ba, ka san shan giya illarsa, ka san shan ƙwaya illarsa, ka san illan zina. Wani ya zo fadar manzon Allah ya ce zai yi zina. Sahabbai suka tara mashi, kai a irin wannan wuri zaka ce zaka yi zina? Annabi ya ce ku bar shi, zo. Ka san menene zina? Ya ce ya sani. Menene ma'anar zina?
Shi mutum ya kwanta da matar da ba tashi ba, ya yi jima'i, ya sadu da ita, ya biya bukatarsa. Annabi ya ce, to kana so ka ga wani na haka da uwarka da kanka? Ya ce wallahi tallahi ba na so ya Rasulullah. Kana so ka ga ana haka da yarka da kai? Ya ce wallahi ba na so. Kana so ka ga ana haka da kanwarka? Wallahi ba na so. Yarka fa ba na so. Matarka fa ba na so. Ah, to yaya kake so ka yi da na wani? Duk wanda kake zina da ita a yanzu uwar wani ne, in ba ta haihu ba nan gaba za ta yi aure ta haihu. Matan wani ne, ba ka so da matarka. Uwar wani ne, ba ka so da uwarka. Kanwar wani ne, ba ka so da kanwarka. Yar wani ne, ba ka so da naka. Yar uwan wani ne, ba ka so da naka. To ina imani? Kuma kana karanta la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku imaninsa baya cika sai ya so wa ɗan uwansa irin abin da yake so kansa, ya ƙi wa ɗan uwansa abin da yake ƙi wa kansa. Shi yasa dole mu yaba mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufai, yadda ya rusa gidan da aka shirya don a yi lalata. Wai ƙarshen shekara, yau muna farkon sabon shekara na miladiya, shekarar Nasara, yau 1 ga watan 1 shekara 2021. To an shirya baɗala da iskanci cewa a Kaduna aka samu wani gida, aka samu yara matasa 'yan mata suka tube tsirara haihuwar uwarsu, maza ma suka tube tsirara haihuwar uwarsu. Wai za a yi bukin cika shekara ta 2021 da wannan baɗalar. A yi fito na fito wa Allah, a yi tsirara a gidan, a riƙa iskanci ana zina, ido na ido na kallon ido. Allah ya saka wa gwamnan Kaduna, ya sa aka je aka kakka masu gidan ma aka rusa gidan. Allah ya yawaita mana irinsu a cikin al'umma. Shine ma'anan man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al-iman. Wanda duk ya ga ana barna ya canja da hannunsa. Mai canjawa da hannu sai wa? Sai mai mulki. Yanzu daga nan in na ba da umarni na ce ga wani gida nan ana barna a wuri kaza, da 'yan agaji da jama'a ku je ku rusa. In aka je aka rusa, watakila washe gari ko a ranar gwamnati ta sa a kama ni. Kamar yadda wani mahaukaci ya tari sojoji da yaransa, ya ce wai a tare hanya ba za su wuce ba. Ƙarshe ya sha? Bai sha ba. Kowa ya gane mahaukaci ne. An kashe mishi jama'arsa, ƙarshe shi ma an kama shi an ɗaure shi. Kar ka zama mahaukaci, kar ka halakar da al'ummanka. Ƙur'ani cewa yi wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kawunan ku cikin halaka. In kana son ka rusa inda ake barna, nemi mulki. Annabi Yusuf cewa yayi ij'alni ala kaza'inil ardi inni hafizun alim. Ka bani minista na tattalin arziki, ina da ilimin da zai. Malamai suka ce in kana da ilimin da zaka yi shugabanci, sai ka ga wanda bai da shi zai nema kuma yana da rauni, kai a nan ya halatta ka fito ka yi takara ka nema don a baka saboda ka cancanta. Akwai daga cikin sahabban manzon Allah da annabi ya gansu suna da rauni, ya ce ko mai anguwa aka baka anguwa ku kaka karba, saboda ba za ka iya. Saboda haka shugabanci ana son nagarta, ana son amana, ana son ilimi, ana son gaskiya, ana son kuma ainihin wato mazantaka da jajircewa. Yanzu wannan abin da gwamnan Kaduna ya yi, ya yi abin da ya cancanta, irin abin da Allah yake so kenan. In ka ga ana barna ka canja da hannunka, in baka iyawa ka yi wa mutane wa'azi a matsayinka na mai wa'azi, a gyara, a gyara. La ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkar. Ku zama kuna umarni da aiki mai kyau, kuna hani da mummunan aiki, ko kuma Allah ya jefo bala'i daga sama kowa ma ya shiga tashin hankali. In ba a yin umarni da aiki mai kyau da hani da mummunan aiki, in kun daga hannu kun yi addu'a, ko addu'a ko Allah baya karɓa. Dole ai umarni da aiki mai kyau. Shi yasa maluma dole su tashi su gaya wa mutane gaskiya, su yi wa'azi, su ja hankali a gyara, kuma kasu damu da dukkan zargin mai zargi. Wani yanzu ya fake da harkar siyasa, yana ganin maluma sun bata musu sha'ani lokacin siyasa, sun ce ga abin da za a yi.
To kuma yanzu ana ga kamar an samu matsala, malama ba su ce komai ba. Me yasa zamanin can da ake zamanin Jonathan an yi barna, an yi kaza, maluma ba su magana? Yanzu ko ana barna sun yi shiru. Ba gaskiya ba ne, ba adalci ba ne. Ai adalci, manzon Allah cewa yayi duk shugaba da ya buɗe muku ƙofa za ku zo ku mishi nasiha, ku yi mishi nasiha a keɓe ba a kan mimbari ba. Hadisi ne ingantacce. Sai maluma suka ɗauki wannan, sai su samu shugaba su mishi nasiha. A cikin nasiha guda 10, ana ɓarna kaza, ana ɓarna kaza, sai aka ɗauki guda uku ko huɗu aka gyara. Ka yi abin da annabi ya ce in ka faɗa an yi ka dace, in ka faɗa ba a yi ba ka sauke nauyin da ke kanka. Sai ya zama a wancan lokaci ba irin wannan ƙofar, sai ya buɗe wa ƙofar ga masu addininsa, suke shiga wurinsa, suke mishi abin da ya kamata. Shi wannan ko ya buɗe wa masu addinin da za su shigo su mishi nasiha, babu dalilin da za ka mishi nasiha kan mimbari sai in ya kulle ƙofarsa. Amma wasu 'yan siyasa damuwarsu shine a wancan lokaci maluma sun yi magana, sun yi nasiha, ko aljanna za ku shiga sai an nuna muku yadda ake shiga. Shi yasa malami a duniya na da amfani har a yinin alkiyama. Ba za ku shiga aljanna ba sai an nuna muku hanyar aljanna, sai kun samu jagora. Shine malama. Don haka menene damuwarsu? Bari a zubar da mutuncin malaman saboda an soma hangen lokacin siyasa. Idan aka zage su, aka wulakanta su, aka zubar da mutuncinsu, to in lokacin siyasa in ya tashi za a yi, sai a ci a jefe su. Ran da ku koma jifan malamanku da tsine musu albarka, to kun koma kamar Yahudawa. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara a harshen Annabi Isa da Annabi Dawud, saboda malaman suna kallon ana barna ba su iya hanawa. Sannan idan sun zauna a gefe sai su riƙa zagin maluma. In malaman sun zo kusa sai a tashi, aka rama kalla, barka da zuwa, bismillah, ga wuri kaza, a mishi walwala. Da ya tashi a ce dan banza. Me haka ya zama ba Yahudi. Mu malamanmu da yadda musulunci ya karantar, kafin ya zo ka gan shi kana mishi addu'a. Khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum. Kuna ƙaunarsu, kuna musu addu'a, suna muku addu'a. Shine abin da addinin musulunci ya karanta. In kun ga kuskure a wurinsu, ku yi musu gyara ta hanyar da ya dace, ba ta hanyar social media ba. Duk an zo da wannan hanya ne don a lalata tarbiyyar. Dole mu ɗauki matakai na ainihin wato ƙara gyara tarbiyyar. Don haka ina ƙara kira ga ainihin wato jagorori da shugabanni, wannan zaman lafiyan ɗaurewarsa sai mun gode wa Allah da ni'imar da Allah ya mana. Sannan sai an sa ido, shugaba ya san wanda za a fara tambaya a cikin al'umma shi ne. Shi yasa kare jininsu da kare dukiyarsu da kare martabarsu da zaman lafiyarsu ya rataye a wuyarsa. Ya ji tsoron Allah ran da Allah zai tsaye da shi. Mu kuma haƙƙi ne akan mu ringa mishi addu'a. Cikin magabata akwai Imamu Ahmad bin Hanbal, yana cewa da Allah zai ce cikin addu'a ta da Allah zai karɓa ya biya min buƙata, daga cikin bukatuna guda 100, ɗaya tak za a bani, ɗayan nan an bani garantin an karɓa. Ya ce in na ɗaga hannuna ba zan yi wa kaina ba, sai in ce ya Allah ka shiryi shugabana. Saboda idan shi shugabana ya shirya ya zama mutumin kirki, ni a gidana zan kwanta in yi bacci lafiya, iyalina lafiya, garina lafiya, al'ummata lafiya. Amma yanzu an biya min buƙata, na samu kuɗi, hanya kuma akwai 'yan kwanta-kwanta su ƙwace, can ana fitina, can ana tashin hankali, kai ba ka iya kwantarwa sai shugabanci. A sai ka samu wata biyar buƙata taka, kar ka manta da yawa shugabancinka addu'a. Kuma abu mai daɗi shine yayin da kake wa shugabanka addu'a, shi kuma Allah sai ya sa mala'ika yana ce abin da kake roƙa wa shugabanka walaka bi mithli, kai ma Allah ya baka. Addu'ar mala'ika kuma ya fi naka garanti. Yayin da kake mishi ana maka, to bai kai asara. Da za mu dage mu tuba, mu gyara halayenmu, mu yi taiwa shugabanninmu addu'a, wallahi da al'amari ya yi kyau. Kafin in shigo mai wa'azi na cewa sai mun gyara halayenmu sannan Allah ya gyara mu. Yanzu idan an ce za a samu canji, ana so a ɗauko gwamna ko 'yan majalisarsa ko shugaban ƙasa ko 'yan majalisarsa, daga ina za a ɗauko? Daga cikinmu za a ɗauko. Idan shugaban ƙasa ya ce yau duk ya sauƙi ministocinsa, ya sauƙi duk wani mai mukami saboda an gaba na ƙwarai ba ne, aljanu za a ɗauko ko mala'iku a bashi ya aiki da su? Mutane ne. Daga ina? Daga cikinmu. To inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canja wa mutane halin da suka samu kansu a ciki sai in su suka canja. Idan shugaban ƙasa ya cire wayannan sai ya tashi zaɓowa, sai muna addu'a a cikin mu, sai mu ce ya Allah ka azurta shi da zaɓen mutanen kirki. Mutanen kirkin kuma a cikin mu suke. Duk wanda kaji ya ce jama'a kowa duk an halaka, duniya duk an lalace, annabi ya ce ya fi kowa lalacewa. Man qala halakan nas fa huwa ahlakuhum. Wanda ya ce duniya kowa duk an lalace, shi ya fi kowa lalacewa. Na ƙwarai mutanen kirki ba sa lalace, ba sa karewa. Ya ku bayin Allah, addinin musulunci ya karantar da mu mu ƙara godiya wa Allah subhanahu wataala akan ni'imar da ya mana. Idan mun gode mishi akan ni'imar da ya mana, sai Allah ya ƙara sanya mana albarka, sai ya ƙara mana wannan ainihin wato ni'ima. Dole in an gaba nan ana yi a hana. Allah shine abin ainihin wato godiya, shine kuma cancanci mu ce mishi mun yi shukura da ni'imar da ya mana. Shine abin godiya wurin halittarsa, ya yi halitta kuma ya yi adalci. Ga fajirai, ga muminai, ga mutanen kirki, ga kowa, amma Allah Maɗaukakin sarki bai hana mu, bai halakar da al'umma ba. Al'umman nan ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya alƙawari ba zai halakar da ita ba, kamar yadda ya halakar da al'ummomi magabata. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai halakar da wannan al'umma ba alhalin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cikin ta. Kuma ko da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya wuce, in al'umman tana istighfari, tana neman gafaran Allah subhanahu wataala, to Allah ya yi alƙawarin ba zai halaka ta ba. Saboda haka ya ku ƴan uwa, mu ci gaba da ainihin wato yin istighfari, mu ci gaba da neman gafaran Allah subhanahu wataala, mu gode wa Allah subhanahu wataala da ni'imar da ya mana. Shi yasa Alqur'ani ya gwada mana Allah ya yi alƙawari wannan mulki da wannan shugabanci da wannan jagoranci, in dai kuka tsaya kuka gode wa Allah, in kuka yi aiki na ƙwarai, to Allah ba zai cire shugabancin da jagorancin daga cikin ku ba. Allah ya alƙawari ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai cewa zai sanya su shugabanni a bayan ƙasa, kamar yadda ya sanya waɗanda suke gabaninsu ya shugabantar da su. Annabi Musa, Allah ya ƙwace mulki a hannun Fir'auna ya bashi, ya ce wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi fa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarisin. Waɗanda suke da rauni a bayan ƙasa an ɗauke su ba komai ba, Fir'auna ya kama su, yana yanka su, yana kashe su, yana halaka su. Sai gashi nan mun ɗauko su, mun musu baiwa, mun ba su mulki, sun gaje gidan, sun gaje dukiyan, sun gaje mulkinsa gaba ɗaya, sun zamanto su ne masu maiwa. To ku ɗin ma in kuka yi irin abin da suka yi, kuka gode wa Allah subhanahu wataala, sai Allah ya ce to da sharadi Allah zai ba mu mulki, mulkin nan ya zauna a hannunmu. Duk inda musulmi yake zaka ga mulkinsa akwai adalci, saboda ya san Allah Maɗaukakin sarki ya umarci shi da yin adalci, kuma a ƙarƙashin sa ga akwai arzikin da Allah ya fitar, amma da sharaɗi ya zama ba kwa shirka da Allah. Masu mulki ba su maida miyagun malamai, 'yan bokaye, 'yan sihiri su zamanto su ne masu taimakon su ba. Sun maida al'amari ga Allah, sun yadda Allah ya ba su mulki, shine malikal mulki tutil mulka man tasha. To idan sun tsaya haka, sauran mabiya an tsaya, Allah ya alƙawarin tsaye da mulkin nan a cikinmu, ba zai ɗauke shi ya ba wasu ba, muddin muna tsaye ba ma yin shirka da Allah, muna kaɗaita Allah, sannan muna yin adalci. Sharaɗin adalci, Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawarin barin mulki kuma a yi addini irin yadda Allah yake so a bayan ƙasa, sai Allah ya bar mulkin a cikinku, ya sanya ku ku zamanto ku ne masu mayewa. Bayan wannan ya wuce wannan ya zo, bayan wannan ya wuce wannan ya fito. Haka Allah ya wa manzon Allah alƙawari, ya ce inna laha zawaliyal ard, Allah ya tattara min ƙasa, fara'aitu mashariqaha wa magharibaha, sai da na ga mahudar rana da mafitanta, aka tattara ƙasar aka nuna wa manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce Allah ya nuna mishi mulkin al'ummarsa, sarautar musulunci, addinin musulunci, sai ya kai inda rana ke faɗuwa da inda rana ke fitowa.
A zamanin manzon Allah, Allah ya nuna mishi ya ci Makka, Madina, waɗannan ƙasashe, Yaman, Bahrain, da wani sashi na ainihin wato Sham, da wani sashi na ainihin wato Masar, sun kasance da Rome wani sashinsa sun kasance ƙarƙashin mulkin wato manzon Allah yana shugabanci. Sai da ya ga musulunci ya kai zuwa wannan wurin, sai da ya kai Habasha, wanda ainihin wato shugaban Habasha a wancan lokaci ya saurari saƙon Alƙur'ani mai girma, sai gashi nan bai ga manzon Allah ba amma ya yi imani. Iskandariya, ƙasar Masar, musulunci ya kai har zuwa wurin, sai da aka ɗauki baiwa daga Masar aka kai wa manzon Allah Mariyatul Qibti, wanda ta kasance cikin ainihin wato kuyangun manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Kenan manzon Allah bayan rayuwarsa, sayyidina Abubakar ya karɓa, ya yi iya ƙoƙarinsa. Sayyidina Umar sai da ya kai mulkin nan ko ina, ma'ana karantarwa da wa'azi, sai da ya kai ko ina, ya kai ƙasar Sham, ko ina mulkin ya shiga, karantarwa ya shiga, Alƙur'ani ya shiga. Ƙasar ainihin wato Iran da Iraki duk lokacin suka shigo ainihin wato addinin musulunci. Sayyidina Umar ba a samu wanda ya yi ƙoƙari ya ɗauki addini ya kai ko ina kamar sa ba a lokacin. Bayansa Sayyidina Usmanu ya yi iya ƙoƙarinsa, wanda sai da addinin musulunci ya kai ƙasar Sin, sai da ta kawo zuwa Afirka ɗinmu zamanin Sayyidina Usmanu daga Andalus. Addinin musulunci ya ringa yaɗuwa, ya ringa yaɗuwa har ya kawo mana inda muke. Alƙawari ne da Allah ya manzon Allah cewa addinin nan sai ya yaɗu. To mu ma kar mu koma mu kwanta mu yi bacci, mu tashi mu ɗauki addinin nan mu kai shi inda babu shi. Mu yi ƙoƙarinmu, muna kewaye da waɗanda ba musulmai ba a irin waɗannan jihohi namu, muna zaune muna kallo, ba ma su ba, ƴan uwanmu Fulani ana ƙoƙarin shigowar da su cikin addinin Kirista. Me muke yi kan wannan? Sun koma suna kidnapping, suna ta'addanci iri-iri. Mu yi ƙoƙari, an san fullo da fulako, an san fullo da kunya, amma duk kunyan duk fulako in babu addini komai ma kana iya yi. Saboda haka mu tashi a yi musu wa'azi, a karantar da su. Akwai abin da aka yi nomadic school, makarantun nomadic, makarantun duk sun mutu, wanda zamanin Jibrin Aminu an kai ko'ina makarantu suna karatun zamani, suna karatun addini, yanzu babu shi. Kuma dalilin wannan kiwon su wurin da ake kiwo burtali babu shi. Bayan babu shi ana haɗa kai da waɗansu, kamar da wani bafulat nake ban labari, ya ce ana haɗa kai da wasu alƙalai a cuce su, in an kawo ƙara a cuce su, a haɗa kai da wasu 'yan sanda a cuce su, a haɗa kai da waɗansu ƙungiyoyi na Fulani a cuce su. Saboda haka an sanya su cikin tsaka mai wahala, shanunsu an zo an sace, ba inda za su yi kiwo, ba inda za su yi kaza. Na ce duk da haka ne ya kamata ku san cewa addinin musulunci, addinin da ko taso ciki kenan, ya kamata ku san cewa an san fullo da ainihin wato fulaku. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Amma duk da haka gwamnati ta ɗauki dukkan mataki da za ta yi ya zama to irin wannan damuwa an warware, an magance don a samu sauƙi a ƙasa. Sannan ana nan ana bin su ruga-ruga, kuma ana ƙoƙarin shigar da su addinin Shi'a. Irin wannan wahala da Sayyidina Abubakar yayi, irin wannan wahala da Sayyidina Umar yayi, irin wannan wahala da Sayyidina Usman yayi, Sayyidina Aliyu da manyan-manyan sahabbai, a samu wai a cikin al'ummar musulmi akwai mai cewa Allah tsine wa Umar, akwai mai ce Allah tsine wa Abubakar, wai har yanzu kuma yana da imani, har yanzu kuna zaune da shi ba kwa jin wani abu a cikin jikinku. Ai ya kamata idan an taba Umar, an taba Abubakar, ka gane cewa ƙarshe za a taba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai yaudara ce wanda a zamanin manzon Allah in ya juya dama ga Sayyidina Abubakar, in ya koma hagu ga Sayyidina Umar, ga Sayyidina Aliyu, ga Sayyidina Usmanu. Su ne surukansa, su ne abokanansa, su ne aminansa, su ne al'ummarsa. Amma kuma wai mutum ya tashi ya kururuta a shari'a da tsinuwa ga wa'annan, wai kuma sai ce mu ne masu ƙaunar annabi. Ƙarya kake, yaudara kake. Wajibi ne a riƙa wayar da al'umma kai. Abin bakin ciki ne, abin damuwa ne a ce a cikin al'ummar musulmi masu ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah za a riƙa tsine wa sabon manzon Allah kuma ana zaune lafiya. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim. Wallahi ku ji tsoron Allah, irin wannan fitintinu da ke fada mana a ƙasar mu akwai zagin sahabbai a ciki, kuma suna nan suna bi lungu-lungu, ruga-ruga, ƙauye-ƙauye, wai dole sai an shi'antar da Najeriya, sai an ce akwai shi'a a Najeriya. Allah ya mana maganin su, Allah ya mana maganin su.
Duk mai zagin sahabban manzon Allah, Allah ya mana maganinsa. Duk mai bawa sahabban manzon Allah kima da daraja, Allah ya ƙara mishi daraja. Ya ku yan uwa musulmai, muna addu'a Allah ya ƙara sanya wannan ƙasa ta mu albarka. Allah ya zauna da wannan jiha namu lafiya. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah subhanahu wataala ya ƙara tsare mu. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadaka al-mu'minin. Allahumma حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الأمن والعافية في نيجيريا. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم آمنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا.